Idan cin hanci ne kake karɓa yallaɓoi, wannan cin hancin zai kai ka wuta, zai kai ko ba zai kai ba? Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine albarka ma wadda ya ba da rashawa da wadda aka bawa. To yallaɓoi, ko mahaifiyarka ce ta tsine maka albarka, rayuwa zai yi kyau? Balle Annabi Muhammadu. Kuma ka auna abin da kake karɓan da wuta, yanzu farashin wannan cin hancin ya kai a sayi wuta da shi? Bai kai ba. Lissafi za ka yi yanzu akan wannan 200,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, kai ka haƙura akan azaban kabari, ka haƙura da wannan akan azaban kabari. Yanzu miliyan 1 ta kai a sayi wuta da ita? Ƙimarta ya kai ka sallama kanka ma wuta akan miliyan 10? Ai lissafi za ka yi. Idan karuwa ce, ka kalle ta da kyau, yanzu wannan ya kamata in shiga wuta akan ta? Yanzu ka sadaukar ma kanka wa azaba akan wacce? Ka kalle ta da kyau, yanzu wannan ta kai a titsiye ka a kabari a kanta, farashinta ya kai ka sayi wutar jahannama a kanta? Ga sunan ayoyi a Qur'ani, Allah zai ce kar ku bar 'ya'yanku ko dukiyanku su kai ku wuta. Ka kalli 'ya'yan yanzu, akan wane ya kamata ka shiga wuta? Ya kamata akan yaran ka saci kuɗin mutane don ka gina musu gida? Kai babanka gida ya gina maka ya bar maka? Su ma su sashi su nemi nasu mana. In baka da shi sai ka yi sata? Akan me zaka je a titsiye ka ana maka hisabi mai tsauri, su kuma suna nan suna walwala da wannan dukiyar? Wutar zaka kalla da kuma abin da zaka saya. Shi yasa in wuta da Allah ya ga aikinsu da makomarsu sai ya ce fa ma asbarahum alan nar. Allah ce kai waɗannan suna da haƙuri akan wuta, suna da haƙuri akan miliyan 50 ka sayi wuta, ka yarda a baka ka kashe ka je ka shiga wuta. Allah ya ce wallahi haƙurinka yayi haƙuri, juriyanka Allah ya ce yayi juriya. To kuma a shiga wutan da gaske ne ko da wasa? Da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne. To Allah na bamu labarin ga sunan a wutan da irin abun da ke faruwa don ka tabbatar wallahi zai faru, zai faru, zai faru, zai faru, zai faru. Duk sigar da Allah ya zo kawowa sai ya kawo ta a madi domin ya tabbatar da cewa abun zai faru, sai a kawo shi a sigar ya ma faru, sai a ce wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo, wa qudiya al'amru, an kammala al'amari, wa nufika fi suri, an busa ƙaho. Wai don a sa maka yaƙinin za a busa ƙaho. Maimakon a ce za a yi sai a ce maka an yi. Me yasa? Saboda za a yi, ba fasawa da a yi ba. Saboda za a yi, ba fasawa da a yi ba. Allah ya ce to lahum naru jahannam, suna da wutar jahannama. Za su yi kururuwa su roƙi Maliku, su roƙi Maliku cewa ya roƙa musu Allah, Allah ya halakar da su, su ma ƙare su lalace kawai. Ai ka san yadda mutum ke da bala'in son rayuwa, yau ya zo yana neman alfarma a kashe shi, ai kaga abin da ya gani ya fi rayuwar ne. To irin waɗannan abubuwa kare kanka da kai. Allah ya ce ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Wutan nan da gaske ne, ba labari ba ne. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalanku daga wuta.